Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Duk da kafewar da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi kan tabbatar da sabunta dokar harajin wannan ƙasa, gwamnoni da 'yan majalisar da ke yankin arewacin ƙasa na ci gaba da hawa kujerar naƙi, da suka ce sun gano rashin adalci kunshe cikin ƙudurin na mai shaida yankin saniyar ware. Da alama wutar rikici a jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano na ci gaba da ruruwa biyo bayan samun karuwar waɗanda suke don ƙofar da aƙidar Kwankwasiya. Tare da fatan su na ganin gwamna Abba ya tsaya da kafafuwa nasa, tunda dai sun gano waccar hanya ba mai ɓullewa ba ce ga Kanawa. Yayin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ke taya Donald Trump murnar samun nasarar lashe zaɓen kujerar shugabancin Amurka tare da tabbatar da aniyarsa ta yin aiki tare domin inganta alaka tsakanin ƙasashen biyu. Masana kimiyyar siyasa sun ce babu wani tasiri da wancan sako zai yi, kasancewar Trump ɗin ba shi da wata manufa ta taimakawa 'yan Afirka baƙar fata. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, assalamu alaikum. Salisu Baffayo ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Jigon shirin a wannan rana zai yi duba ne kan ƙudurin sabunta dokar haraji da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙudura aniyar tabbatarwa da nufin inganta hanyoyin sabunta kuɗaɗen shiga na haraji. Ƙudurin da majalisar kula da tattalin arziki ta buƙaci shugaban da ya gaggauta karɓo shi daga hannun majalisar tarayya domin yin gyara da kuma bin hanyoyin da suka kamata wajen isar da shi kamar yadda dokar ƙasa ta tanadi. Ba ga iya majalisar tattalin arziki kaɗai ba, hatta gwamnoni da 'yan majalisar tarayya na arewaci haɗi da ƙwararru a fannin haraji da tattalin arziki sun ce sun tabbatar da gano tarin kurakurai cikin ƙunshin ƙudurin dokar da a zahiri ke tabbatar da fifita kudancin ƙasar nan ta fuskar cin gajiyar kuɗaɗen harajin da aka tattara a ƙasa baki ɗaya. Ko da yake shugaba Tinubu ya tabbatar da cewa ba gudu ba ja da baya kan wannan doka, kasancewar ba shi da aniyya ta cutarwa ko fifita wani yanki. Amma daga ɓangaren wakilan dattawa irin su Sanata Ali Ndume na jihar Borno ya ce tunda dai ta tabbata shugaba Tinubu ya yi biris da kin ɗaukar shawarar da gwamnoni da kuma majalisar tattalin arzikin suka bashi na janye waccan doka, to su ma a shirye suke domin yin fatali da wannan ƙuduri da zarar an gabatar da shi tun ma kafin a kai ga karanta shi a gaban zauren majalisar. Shi ma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ya ce sun shirya tsaf domin sanya waigi da duk wani yunkuri da zai daidaita tattalin arzikin jihohin wannan yanki. Kasancewar zaman tarayya ake a Najeriya da aka amince da tabbatar da adalci tsakanin yankuna da kuma al'ummar da ke ƙasar. Ta cikin wata hira da ya da sashen Hausa na BBC, gwamna Bala ya tabbatar da irin barazanar da ke tunkaro jihohin yankin idan har wannan doka ta tabbata.
Haraji dole ne ya kamata a tuntuɓi National Economic Council, wato majalisa na koli na tattalin arziki wanda mataimakinsa ake shugabanta. Kuma da aka kawo ba ƙudurin siyasa ba, ba na jam'iyya ba, dukkanmu muka ce wannan bai kamata ba saboda zai talauta jihohin arewa da waɗansu ma a kudu wanda ba su da helkwata na waɗannan manya-manyan kamfanoni da suke biyan haraji. Kuma ko ana biyan haraji, idan ya kasance wato kamar kamfanonin sadarwa wanda ba nan ba mu muke amfani da waya, to harajin sai dai a ba da su inda ka helkwata yake. To kaga an daɗa talautar da mu. An yi kiyasin cewa jihohin arewa kamar ni ba zan samu abin da ya wuce biliyan 2 ba a wata. To wanzu kaga an yi haka ba za mu iya biyan albashi kenan. Muna biyan biliyan 4, biliyan 3. To ƙananan hukumomi suna biyan biliyan 3, biliyan 4. To in aka yi haka dama ba mu samun komai daga wajen tatan man Najeriya saboda irin ƙudurori da aka kawo a baya aka sa bashi a kan gidan man. Aka zauna muka ce to a jawo a janye shi mu zo mu tattauna. Ai ƙudurin shi ne za a tara wannan harajin, ba wai ba za a tara shi ba, amma kashe 60 zai tafi daga derivation ɗin da wannan su. Kuma ita gwamnatin tarayya sai ta kiyarba kanta ba ta ɗiba da yawa ba don ta ba da waɗannan jihohi wanda yawancinsu a kudu suke. Daga ƙarshe mu ba za mu samu komai ba.
Gwamnan jihar Bauchi kenan, Excellency Bala Muhammad. Su ma masana tattalin arziki a ƙasar irin su Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya ce bayan nazari da ya akan wata doka mai shafi 237, ya gano tarin kurakurai da ya wajaba a yi fatali da wannan ƙuduri, duk da cewar akwai waɗansu ɓangarori da ka iya amfanar da al'umma da kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasar.
A nazarin da na zauna ne wa ita dokar, daidai gwargwado ta kyautata wa 'yan kasuwa da masu kamfanuwa da masana'antu, domin ta sauƙaƙa musu hanyoyin biyan haraji, kuma a wasu matakan ma ta rage musu harajijjikan da za su biya. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, in ka yi wa dokar taza da tsifa cikin tsanaki, za ka gano cewa wannan dokar ta ɗauke kaso mafi tsoka na harajijjikan da ake biya, ta ɗora su akan kaya na ƙawa, abin da muke cewa luxury, ba kaya na wajabci na buƙatun yau da kullum ba. An ga kaga can basic needs ko kuma necessities, nan kuma luxury.
Basics needs.
To dokar da ta tashi sai ta mai da hankali wajen ɗora kuɗaɗen harajijjika a abubuwan da suke na ƙawa wanda masu kuɗi suke iya siya, amma wa'yancan basic needs sai aka samu sauƙi a nan wajen. Abu na biyu kenan. Abu na uku, wannan dokar ta zamanantar da yadda za a biya harajin, tunda yanzu an mai da shi electronic system ake son a yi amfani da shi. Kaga wannan zai taimaka wajen toshe hanyoyi da kuɗaɗen harajin suke zirarewa. Kaga za a samu ƙaruwa na kuɗaɗen shiga da gwamnati take karɓa.
Dr. Abdulsalamu Muhammad Kani kenan, ƙwararre a fannin tattalin arziki a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi a Kanon Dabo. Kanan da alamu ke nuni wani sabon rikici ya kunno kai tsakanin jagororin gwamnatin da waɗansu ke kallo a matsayin wata hanya ta sama wa gwamnatin 'yanci daga irin shakar da ake zargin madugun Kwankwasiyya yi mata. Amma kafin mu kai ga jin wacce aka tashi da ita a wannan rana, bari mu koma kan batun kubatar da yaran nan 71 da jami'an tsaro suka tsare tun bayan zanga-zangar tsadar rayuwa da aka gudanar watannin baya. Dalilin haka ne ƙungiyar matasan APC Maja a wannan yanki ta bakin jagoranta Musa Mujahid Zaitawa ta ga dacewar aika saƙon godiya ga jagororin ƙasar kan amsa kiraye-kirayen da suka yi domin ganin an sako waɗannan yara da ke tsare.
Ina miƙa godiya ta ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shugaban majalisar dattijai ta ƙasa Sanata Barau Jibrin da ministan yaɗa labarai da advisor na kafafen yaɗa labarai da wayar da kan mutane Sunday Dare da kuma Attorney General na ƙasa, wanda suka ba da gudunmawa wajen kiraye-kiraye da muka yi ga shugaban ƙasa da ya yafewa wayannan matasa da 'yan siyasa suka yi amfani da su domin haifar da rashin zaman lafiya na ƙone-ƙone da ɗaga tutocin Rasha domin yi wa shugaban ƙasa bore. Wannan abu ya zo a daidai lokacin da Allah ya kawo ikon fito da waɗannan yara daga prison zuwa kotu, da aka ga halin da suke ciki, wanda ban yi ƙasa a gwiwa ba na kai ziyara kotun nan prison ɗin, na kuma tabbatar da matasan nan cewa zan nemi afuwarsu wajen shugaban ƙasa, kuma cikin ikon Allah shugaban ƙasa ya amsa kira na kuma ya yafe musu. Ina amfani da wannan dama in jajanta wannan iyaye. Muna so mu ƙara jan hankali ga iyaye da su sa ido akan 'ya'yansu da 'yan siyasa suke amfani da su, wanda suke ɓoye 'ya'yansu.
Comrade Musa Mujahid Zaitawa kenan, shugaban ƙungiyar matasan APC Maja a yankin arewacin Najeriya. Shi ma tsohon SA a gwamnatin Kano Alhaji Gidada Ahmad Sattima ya ga dacewar aika saƙon godiya da jinjina ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin. Musamman ganin bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an sallami dukkanin matasan da jami'an tsaro suka tsare a dalilin wacce zanga-zanga.
Mai girma Sanata Barau, daga lokacin da aka fito da matasan nan, ya ga halin da suke ciki, ya tafi ya je ya gana da alƙalin alƙalai. Bayan haka bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tafi ya gana da shugaban ƙasa, sai da shugaban ƙasa ya yi umarni lalle a saki yaran nan, ba ma na Kano da Kaduna ba, kakaf faɗin Najeriya, duk inda aka samu an kama wasu matasa akan wannan matsalar zanga-zanga a sake su. To bayan haka mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya aka ɗebe su ma aka kai su Bila. Addu'a mu a nan da fatan mu, bayan an hore su sun shiga cikin hannun horo, to kuma horon ya zama mataki na alheri. Su sun yi bakin ciki kuma za su yi farin ciki. Yabo ga shi Sanata Barau Jibrin Maliya wanda ya tsaya daga lokacin da ya ga waɗannan matasa a cikin halin la ilaha ula'i, sai da ya ga an kawo ƙarshen wannan abu.
Alhaji Gidado Ahmad Sattima kenan, tsohon SA a gwamnatin Kano. Duka dai akan wannan batu, shi ma Hamisu ɗan Hajiya Gwale na ganin waɗancan yara ba su shaƙi iskar 'yanci ba sai da faɗi tashin da Sanata Barau Jibrin ya yi. Don haka ne ma yake mamakin masu raina ƙarfi da kuma tasirin mataimakin shugaban majalisar dattawan a siyasance.
Al'ummar jihar Kano suna yabawa mai girma Sanata Barau Jibrin da ya shiga cikin maganar yaran nan da aka kama aka kai su Abuja. Ya samu shugaba Tinubu, ya samu alƙalin da yake yin wannan shari'a, ya samu shugaban 'yan sanda, ya samu dukkanin wani wanda yake da ruwa da tsaki akan harkar maganar nan. Cikin kwana 2 zuwa 3 Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarin. Dalilin Sanata Barau aka saki yaran nan. Muke ganin beken irin su Garban ƙauye Farawa waɗanda ba su da capacity. Sanata Barau Jibrin ya fi su, ya fi mai gidansu, ya fi dukkanin wani wanda ke takama da shi a siyasar jihar Kano. Amma yau ciyaman ɗin tsautsayi Garban ƙauye Farawa, kai ne kake shigowa wai har kai magana ka ce za ka soki Sanata Barau Jibrin. To ina tabbatar maka Sanata Barau Jibrin sanata ne mai wakiltar Kano ta Arewa, kuma sanata ne mai wakiltar Kano ta Santaral, kuma sanata ne mai wakiltar Kano ta Kudu, domin shi kaɗai ne mutumin da ake jin amansa yake kare martaba arewacin Najeriya.
Hamisu ɗan Hajiya kenan daga yankin ƙaramar hukumar Gwale. Shi ma Abdullahi Rinji ya ce ba za a bar shi a baya ba wajen jinjinawa wakilin arewacin Kano a majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin kan ƙoƙarin sa na kuɓutar da waɗancan yara, har ma ya ga dacewar Kanawa da su saka masa alheri da irin alherin da ya musu idan ranar buƙatar hakan ta zo.
Muna gode wa mai girma mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin Maliya. Ka cika kai ne jagoran arewacin Najeriya, ba wai ma jihar Kano ba. Wannan abin da kai na zuwa wannan yaran da aka kama, wanda ka je ka samu mai girma shugaban kasa Bola Ahmadu Tinubu dan kana neman ya taimaka wannan yaran a sake su. Yau gashi ta dalilin mai girma mataimakin shugaban majalisar dattijai mai girma Bola Ahmadu Tinubu ya ce ku je wannan yaran ba za ma a sake shari'a ba da yardar Allah. Wannan shine tsarin da muke batu a yi wa mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin Maliya addu'a ta fatan alkhairi. Shi yasa muke batu wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf gwamnati ce wacce ba ta da manufa. Yaya za a ce sai da mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin Maliya ya je ya kawo wannan abun yanzu kuke nema ku mai rinto? Iyayen yara ku sani mai girma mataimakin shugaban majalisar dattijai Sanata Barau Jibrin Maliya yake ta ƙoƙarin idan sun dawo gare ku ai musu faɗa.
Abdullahi Rinji kenan guda cikin matasan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Yanzu kuma sai batun wata ziyara da ƙungiyar da'irar Annabi ne mafita ta sha'irai ƙarƙashin Malam Ibrahim Mandaura a gama lafiya da ta kai wa jagoran zauren tuntuɓa da sasanci Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, domin jaddada goyon baya da gabatar da ƙorafinsu ga jagororin jam'iyyar APC bisa yadda aka ba su da kuturin bawa bayan nasarar lashe zaɓe.
Wannan tafiyar da muka yi, Garba Kore, ba za mu koyi maka ba. A baya mun zauna a Miyango da Baba Gando yake cewa zan muku abin da ba a taɓa kowa ba a jihar Kano, amma mu ne karin waye ba abin da aka yi mana. An ma sa sunayenmu a waɗanda za a yi wa mukamai aka ciccire, amma saboda soyayya ban bar wannan tsarin ba. To wancan dai ofis ɗinmu da ya ƙare, akwai Kawu Idris Hausawa, shi ya kama mana ofis naira 350,000, ba abin da za mu ce mata sai godiya. Na biyu, abokinka a tafagi da muka zo muna ta kuka, shine ata ya biya mana ziyarar Annabi Muhammadu. Mu takwas da shi muka tafi, sai muka ga fi sabilillahi ga Kore Dawakin Kudu, saboda kai adali ne da kai yau ka tashi daga Kore Dawakin Kudu, mu ƙungiyar ta sa maka adalin jagora, saboda duk wanda ya bi ka wallahi bai buga huwa. Muna ganin irin taimakon da kake, to muna son wannan ƙungiya ka riƙe ta uba, duk abin da ya taso ai mana. Mu kuma wallahi duk mutum ɗaya a nan zai fito maka da mutum sama da 300, mace da namiji.
Da kammala wannan jawabi na Malam Ibrahim Mandaura a gama lafiya, sai Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu da suka yi wa lakabi da adalin jagora ya bayyana farin ciki kan wannan ziyara da aka kawo masa, yana mai shan alwashin isar da wannan sako ga Sanata Barau Jibrin.
Na yi farin ciki da zuwan ku sosai, wallahi ba zai fasaltu ba. Sanda na ma'aiki hajjinsa ta farko tare muka ji, to na kasa manta shi. Kuma a cikin bayanin ku da kuka yi, wato sai na ji daɗin wasu kalamai, musamman kai shugaba da ka ba da wani tarihi akan Ata sabon minista, ka ce ku takwan ne ya tura ku umara. Kai, to lokacin da yi wannan abubuwan lokaci ne wanda nake ganin kamar ba komai ne shi ba akan yanzu. To wannan bayanin duk da kuka yi, duk sanata zai ji. Zai ji nawa, zai ji naku, duk da kun faɗo bukatu ga sunan barjak, amma dai albishir ɗin da zan muku shine mun ɗauki iri, mun ɗau fatanya, kuma mun da rafafi gona, muna jiran ruwan damuna. Idan Allah ya sa ruwa ya sauka muka yi shuka, to za mu ga kaka. In kwa kaka ta zo, ai za a ɗebi yakuwa. Ku yi addu'a mai girma sanata a yanzu ma ba kasawa zai yi ba. Wallahi duk ran da Barau ya zama gwamna, babanku ya zama gwamna.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu kenan, guda cikin matsakaitan dattawan siyasa a Kanon Dabo. Daga Dawakin Kudin mu karasa karamar hukumar Garin Malam da Lawan Bakani ke ya zo yin kira ga ɗan majalisarsa na Kura da Garin Malam a zauren majalisar dokokin Kano kan ya gaggauta yadda salon gudanar da wakilcin da yake wa al'ummar yankin, har ma yake ganin rashin karɓar wannan shawara tasa daidai yake da ɓarar da kokan bukatarsa a kakar zaɓen 2027.
Ina kira da Zakariya, dan majalisar mu na Kura Garin Malam. Ka zo ka gyara abubuwanka a ƙaramar hukumar Kura Garin Malam in kana so 2027 ka koma majalisa na jiha. Baya shigowa ya taimaki 'yan Garin Malam, ballantana 'yan Kura ko 'yan Ciroma ko kuma 'yan sauran mazaɓansa.
Baka ganin aikin sayin doka a zauren majalisa?
Ai ba wani doka a zauren majalisa, me muka tura ka? Ayyuka muka tura ka, ka kwato mana 'yancin mu. Kuma bacin haka akwai titi da nake so a kusa da ƙofar gidanka yake, titi daga ƙarshen Garin Malam zuwa Ƙyaule, wannan titin ya lallace ba kai mana ba. Sannan a kusa da gidanka akwai titi daga ƙarshen Garin Malam zuwa Lanjan, mazaɓar Joɓa yake nan, ba kai mana wannan ayyukan ba.
Aikinsa ne.
Duk aikinka ne mana.
Aikin gwamnatin jiha ba ne.
To aikin gwamnatin jiha, zabi da mai jiha take sawa mu tura 'yan majalisu.
Ma yanzu ai an yi zaɓen ciyamomi, baka ganin su ya kamata a
Mu ciyaman ɗinmu yanzu mun san mutumin kirki ne.
Lawan Baka nake ciro mawa titin Garin Babba kenan daga ƙaramar hukumar Garin Malam. Daga yankin ƙaramar hukumar Gabasawa kuwa, Jafar Muhammad Gambawa ne ya zo domin ban ba'asin wata dambarwa da ke faruwa daga wakilan da jagororin da ke yankin, wanda yake fatan ganin sun shiga domin magance matsalar gudun haifar da ɗamarar ido ga al'ummar yankin.
Ina kira da ɗan majalisa na tarayya Honorable na Laraba da kuma ɗan majalisar ƙaramar hukumar Gabasawa shine Zakariya, idan da sa hannunsu akan wannan abubuwa da gamba ta shiga ciki wajen harkar limanci, ya kamata su janye domin dan za a ɓata mana siyasar mu zuwa gaba. Mu 'yan jam'iyya ne, kuma mu ba za mu ji daɗi a ƙalubalanci ɗan jam'iyyar ka ba. Saboda haka ina da kira PA ɗin ɗan majalisa, ana raɗaɗin cewa kai ka sa hannu akan wannan limamin da za a biya, ko da ba zai iya kai fatiya ba, sai za a biya limanci. Saboda haka ina kiran kai ma inda sa hannunka ka janye daga cikin wannan lamura, saboda wannan harka ce ta addinin musulunci, kuma musulunci bai yarda wani naƙasu ya shigo cikin ta ba, addinin nan kawai ake so. Shi inda ɗan takarar limancin hoton nan a babban gida ke, kuma sama da ƙuri'a 150 muna samu a gidan nan, saboda an ci zaɓe an yi komai, kuma an juya musu ba an ce ba su yi ma jam'iyyar ba, saboda dan neman wata biyan buƙata ta daban.
Matashi Jafar Muhammad Gambawa kenan daga ƙaramar hukumar Gabasawa. Su ma dai matasan ƙaramar hukumar Kumbotso na ganin lokaci yayi da ya zame musu dolan dole su faɗa wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso gaskiya kan matsalar da ake ƙoƙarin binne masa a siyasar wannan yanki, musamman ma da alamu ke nuni da cewa Madugun bai san irin gudunmawar da Alhaji Waƙa ke bayarwa ba a tafiyar Kwankwasiya, kamar yadda Alhaji Abdulsalam Makayi ke tabbatar da hakan.
Mu gaya wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya gabaki ɗaya, a bisa abubuwan da suke faruwa a ƙaramar kuma Kumbotso. Ali Musa Dan Maliki, jama'a Kumbotso shine wanda kowane garin dagaci idan ka ce Ali Musa Dan Maliki shi ake so, shi aka sani, kuma shine wanda mutane suka yarda da shi zai iya jagoranta ƙaramar kuma Kumbotso kuma yi wa mutane adalci. Amma wannan galiba sa mu a Kumbotso ba mu san irin gudunmawar da ya ba Kwankwasiya akan gudunmawar da Hadoka ya ba wa Kwankwaso a mazaɓu 11 na Kumbotso tun daga 1999 kawo yanzu. Idan an kasa gudunmawar da Hadoka ya bayar a gida 20, galiba sa ko ƙwaya ɗaya bai sai ɗauka ba.
Shi wannan ɗan takara naku Ali Musa Doka ana zargin sa da wasu abubuwa, kuna ganin wannan abu ba shi ne sanadiyar hana shi wannan
To kai ɗan jarida ka ban dariya, ka ce ana zargi. Ai kotu ta kore duk wani zargi da ake wa Doka. Mai ilimi ne shi, yayi karatu, sannan kuma an tabbatar da takardunsa suna da inganci. Dalilin da ya sa kotu ta ayyana Hadoka shine halattaccen ɗan takara kuma a je a rantsar da shi, amma ba mu san wani dalilai ba da yasa har yanzu ba a rantsar da Ali Musa Dan Maliki ba.
Alhaji Abdulsalam Makaye mai kwalwa kenan a mazaɓar Na'ibawan ƙaramar hukumar Kumbotso. Ita kuwa ƙungiyar nan ta masu kwangilar Interlock ta jihar Kano, ta bakin Zaharaddin Umar da ke jagorantar ƙungiyar, saƙon godiya ya zo aikawa ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kan ƙoƙarin da ya yi na biyan sarguwar bashin da suke bi tun a tsohuwar gwamnatin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Godiya ce na zo yi wa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa hoɓɓasa da ƙoƙari da ya mana da taimako da ya mana na biyan mu tsohon kuɗaɗen mu da muke bi. Mun yi aikace-aikace a lokacin mulkin baya na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso na aikin interlock da mu da 'yan ƙungiya baki ɗaya. To Allah da ikonsa har an ƙarasa wannan gwamnatin ba a ƙarasa biyan mu wasu kuɗaɗen mu ba. Haka zalika aka zo gwamnatin Alhaji Abdullahi Ganduje, shi ma kuma ya zo bai biya ba. Da kuma da Allah ya kawo mu lokacin wannan gwamna adali Injiniya Abba Kabir Yusuf, dama mun san zai haka, ya zo ya zauna da mu, ya saurare mu, muka kai koken mu, kuma ya mana alƙawarin cewa zai biya mu kuɗaɗen mu. Ya riga ya biya mu kuɗaɗen mu baki ɗaya yanzu. Sai kuma gaba na biyu da kuma shi ma ya mana alƙawarin kan cewa zai saki sabbin aikace-aikace dan kar jama'ar mutanen Kano wanda suke tattare da mu a zauna ba abin da ake yi, yace zai ma samu mana da sababbin aikace-aikace dan a ƙara lallashin mu akan wannan tafiyar.
Malam Zahraddin Umar kenan, shugaban kamfanin Ɗandini da ke kwangilar aikin interlock a jihar Kano. Shi kuwa Muntari Ɗandiram ya ce daga binciken da ya yi a asibitocin jihar Kano ya gamsu da irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen inganta fannin lafiya. Musamman ma da ya ce ya gano azama ce ta irin kulawar da kwamishina Honorable Abubakar Yusuf ke baiwa fannin.
Ta kowane ɓangare mai girma gwamna ya jajirce ana abubuwan da ya kamata, musamman harkar lafiya. Idan ka je manya-manyan asibititukan mu a jihar Kano, za ga mai girma gwamna ya bada dama ana kula da asibititukan ta ƙarƙashin jagorancin kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf. Ana abin da ya kamata, kuma muna godiya ga su kansu likitocin da suke ƙoƙarin kula da marasa lafiya ba hantara. Zai sa kwamishinan lafiya ya tsaya kowane lokaci in ya zo ofis, zaka ga yana da inda zai je zagaya ya ga yadda ake tiritin din al'ummar jihar Kano, musamman marasa lafiya. Saboda haka mai girma gwamna, yanda ka bada dama ake kula da harkar marasa lafiya a jihar Kano, mu ne maka godiya. Duk Najeriya babu wata jiha da ake taimakon harkar lafiya irin jihar Kano. Akwai ainihin rumbun ajiye maganunuwa, gidan magani ƙarƙashin Pharmacy Galisili. Wannan rumbun ajiye maganin da a jihar Kano bamu da shi, sai zuwan mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ƙarƙashin jagorancin kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labarin Yusuf. Yana nan an yi katafare wanda da maganin jihar Kano sai dai a kai shi ma'ajiya Sokoto.
Muntari ɗan drum na kwanar Damawa kenan daga ƙaramar hukumar Minjibir. Ita kuwa ƙungiyar nan ta Abba Ka Gyara Targaɗe komai zafinsa ta bakin jagoranta Muji Sigam Jingau. Bayan yin duba da gano nagarta da kuma dattako na Malam Inuwa Waya, sun ga dacewar aika masa da goron gayyata kan ya shigo tsarin tafiyar Kwankwasiya.
Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ajiye mu a tsarin NNPP Kwankwasiya, wanda a lokacin da yanzu wasu mutane suka ci suka koshi a wannan tsagin suke gunaguni, har ake nema a fake da wannan a faɗa wa jagoranmu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baƙaƙen maganganu da zumma cewa siyasar sa bai isa ba. A lokacin wanda ya yi takarar gwamna a jam'iyyar APC, Barista Inuwa Waya, ya taho tun daga ƙasar Dubai ya zo jihar Kano ya yi hira wanda iya ba da nagartar iya siyasa da iya jagoranci na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya kuma yaba wa mai girma zababben gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf bisa yanda ya ɗauki jihar Kano ya ɗora ta a kan sikeli mai kyau. Shi yasa a madadin ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe kuma zafin sa muke roƙon Barista Inuwa Waya kai wance kali da jam'iyyar APC, wanda ka tabbatar da ingancin Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka kuma yadda da ingancin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf, kai ma ka ajiye wannan tafiyar ka dawo cikin jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiya, wanda in ka dawo za ka taya mai girma zababben gwamnan jihar Kano aiki wajen ba da shawarwari da goyon bayan yadda jihar Kano za ta kai mataki mai kyau.
Da yake Muji Sigam Jingau ya taɓo batun wutar rikici da ta kunno kai a dandamalin siyasar Kwankwasiya, wannan ce ta kai mu ga ɗaukar saƙon Malam Murtala Ibrahim Rurum, wanda ke bayyana aniyarsa ta ajiye mukamin mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Rano. Har ma dai ya ce yana nan riƙe da aƙidar NNPP mai kwandon kayan marmari ta asali daga rana irin ta yau.
Yau 6 ga watan 11, ni Alhaji Murtala Ibrahim Roron, mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Rano, na jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Rano, na ajiye matsayina na mataimakin shugaban jam'iyya, wato Vice 2, na koma tafiyar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Na baranta kaina da tafiyar Kwankwasiya, na bi jagoro na Right Honorable Kabiru Alhassan Roron, wakilin Rano Kibiya da Bunkure. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimaki jagororinmu na Rano Kibiya da Bunkure, Allah ya taimaki jam'iyyar NNPP.
Alhaji Murtala Ibrahim Rurum kenan, mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP na biyu a ƙaramar hukumar Rano. Makarkare shirin da siyasar ƙasar Amurka da rahotanni ke tabbatar da ɗan takarar shugabancin ƙasar a jam'iyyar Republican, wato Donald Trump, ne ya samu nasara akan abokiyar takararsa Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat. Zaben da aka fafata tsakanin 'yan takarar biyu wanda ke cike da ƙalubale, musamman ma ƙoƙarin Trump ɗin na sake samun damar ɗarewa kujerar shugabancin ƙasar a karo na biyu tun bayan shan kayi a hannun shugaba mai shirin barin gado, wato Joe Biden, a wancan zaɓe da ya gabata na shekarar 2000. A nan gida Najeriya, shugaba Tinubu ya aika da saƙon taya murna ga Donald Trump kan waccan nasara da ya samu. Yana mai bayyana ƙudurinsa na jaddada alaƙa tsakanin Najeriya da Amurka wajen inganta tattalin arziki da samar da zaman lafiya. Kamar yadda yake kunshe cikin wani saƙo da mai taimaka masa kan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya fitar. Sai dai wannan saƙo na taya murna da fata da jagaban kewa nasarar Donald Trump a mahanga ta masana kimiyyar siyasar ƙasa da ƙasa irin su Farfesa Kamil Sani Fagge ba ta da wani tasiri face zumuncin da aka saba ta fuskar diflomasiyya, tunda dai an ce jiya ma mai ta ballantana yau.
Taya murna da shugaban ƙasar Najeriya ya yi wa zaɓaɓɓen shugaban Amerika kawai dai ta fuskar diflomasiya shine muhimmancinsa. Kasance cewa daman duk inda aka yi irin wannan, ƙasashe sukan maza masu nuna murnar su ga wanda aka zaɓa. Amma zaɓen Trump ba wani yanda zai a ce ya taimaka wa Najeriya. Domin wannan shine karo na biyu da Trump ya yi, in an rantsar da shi shine zai zama karo na biyu da ya mulki Amerika.
Wancan karon sanda ya mulki Amerika a shekaru 4 da yi, ba ma Najeriya ba, Afirka gaba ɗaya, ko sau ɗaya bai taka ƙafarsa ya zo wannan nahiya tamu ba. Kawai inda ya je shi ne za a ce ya je Misira, wato Egypt. Shi ta ma ba yana kallonta ne a matsayin a Afirka ba, yana ganin ta ne a matsayin wata ƙawarsu ce a batun Gabas ta Tsakiya da kuma yaƙin da yake faruwa.
Farfesa Kamil Sani Fagge kenan, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kanon Dabo.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango da ragowar abokan aiki Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umar Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.